Mun gode kwarai da ka amince za ka zanta da mu. Idan za mu fara wannan hirar, a baya-bayan nan jama'a da dama a nan Najeriya, ciki har da ni gaskiya, sun kaɗu da suka ga ko sun yi mamaki da suka ga Sheikh a wajen abin nan taro na jam'iyyar APC a jihar Gombe, kuma har ya sanar da cewa shi fa ya daɗe yana siyasa amma ta farin kaya, yanzu kuma ya zo ya saka ya yi ta kaki. Shin me ya ja ra'ayin malam ya shiga, ya ga ya dace shiga harkokin siyasa?
Ina maraba da Malam Haruna Shehu Tangaza da sauran ma'aikata na BBC Hausa da suka ziyarce ni a cikin wannan lokaci mai albarka. Firstly, ka ce kai ma ka yi mamaki, wasu ma sun yi mamaki ganin cewa na shiga. Na farko, ina so ka sani cewa ba yau na shiga siyasa ba. Na farko, constitution na Najeriya ya yi bayanin cewa ba za ka taɓa zama minista ba sai kana da political party.
Kana da jam'iyya.
So, sai kana da jam'iyya. So yau duk wanda kaga yake minista a yanzu bai da jam'iyya, to ya saba wa constitution. So don haka abin da ya fara sa na fara yankan katin jam'iyya, ran da aka sanar da sunana a minista a Najeriya a July 2019, ina Ingila, ina London. So da na karanta constitution, saboda duk abin da zai sai na yi karatu, sai na ga to ba za ka zo minista ba sai da katin jam'iyya. Wannan ya sa dole na je in karɓi katin jam'iyya don na cika requirement ɗin da zan yi serving a position da aka sa ni, wanda ban nema ba, marigayi ya ga cancanta ta, Allah ya masa rahama, ya kai suna. Amma gabanin nan, yadda na faɗa, muna shiga harkar siyasa don abin da mutane ba su gane shine, tambayi kanka yanzu, me siyasa? Siyasa ita take leading da governance. So duk mutum mai nagarta, babu wanda zai ce ba yi da interest akan good governance, yadda za a samar da shi sha'awa na samar da mulki mai kyau.
Wato bai da sha'awa ga kyakkyawan shugabanci.
Sama da shekara 25 muke kwadaitar da mutane su shiga cikin good governance. Ai ba mu taba ce haka da shiga ba, mu taba ce musu shiga haramun ba ne. Sai dai mu a maslahar kanmu akwai time da ba mu shiga ba, akwai kuma time da muka ga maslahar ta dace a shiga. Sannan cewa mun shiga siyasa, ita kalmar siyasa kamar da ke faɗa, ai kalmar Larabci ce. A hadisi ta zo, hadisin iya Bukhari, hadisi na 3455, kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. So da haka asalin kalmar siyasa kalmar Larabci ce, kuma bayanin siyasa shine shugabanci. So kuma a ka'ida babu wani al'umma ko addini ko tsari da bai ba wa shugabanci muhimmanci. In ka ganni a ofishin jam'iyya na je, ai ba na je yankan katin jam'iyya ba ne, na je sabunta katin jam'iyya ne, don dama ina ciki.
To amma a baya A baya akan ji malam yana kakkausar suka ga shigar malamai a cikin siyasa, har daga baya akan ɗauko wasu videos haka na wa'azin da kai a baya game da rashin dacewar malamai su shiga cikin siyasa.
Kuma sabuntawan kowa ya sabunta. Barin baka amsa ta ɓangare biyu. Bangare na farko, in ka ɗauke ni kawai ni malamin addini ne, ina ga ka rage siffar da ake kallo na. Professor Ibrahim Makari, ɗaya daga cikin manyan limamanmu na babban masallacin Abuja, cewa yake, "Malam, kai mutum biyu ne a ɗaya. Akwai Isa Ali Pantami ɗan boko, akwai Isa Ali ɗan Pantami masanin addini, wanda ya san addini."
Na'am.
In ka ɗauka tukunna, na yi primary a boko, na yi government science secondary school, na yi degree a computer science, na yi masters a computer science, na yi MBA a technology management, na yi PhD a computer. Na zo na karantar a jami'a a ɓangaren computer kusan shekara 20 da 'yan kai, da full time da part time a yanzu. Sannan baya ga wannan, na yi DG NITDA, abinda na karanta a boko na yi. Na yi Minister of Communication and Digital Economy, abinda na karanta a boko, ba addini na yi ba. Me yasa zaka manta da duk wannan ɓangaren? Sai ka kalli karatun addini da ne, wanda shi is informal. Ba wata jami'ar da aka ce na je na karanta Islamic studies.
Wataƙila saboda yawancin mutane sun fi ganin ka a wancan shakhsiya taka ta malami.
To abin da zan gaya maka a nan ko shine, duk musulmin da yake musulmi ko Kirista da yake Kirista, musulmi bai san Bible, Kirista bai san, musulmi bai san Qur'ani, Kirista bai san Bible ba, duka Allah suka yi wa laifi. Don da Allah ya halicce mu duka ya ce sai mun san shi. So wancan ɓangaren na ne don na san Allah na bauta masa. Gaba na biyu, ka kawo min inda na kira na ce a shiga siyasa haramun ne, ina neman wurin.
Akwai karatun da kake cewa idan har malami yadda ya karɓi a mukamin siyasa, watakila daga baya ma in ana ce mashi malam za a koma ana ce mashi Garba.
To, a ina na faɗi wannan maganar?
Akwai
Ka sa abin da baka ganewa?
Na'am.
Clips da yawa ana editing ɗinsu ba yadda na faɗa ba.
Na'am.
Na biyu, ba akan context da na yi magana akai. Yanzu misali, ɗaya daga cikin hudubar da na san wasu suna iya canja ma'anarta, na hau mimbari ina wa'azi nake cewa ban shiga meeting ɗin siyasa ba, ban shiga jam'iyya, ban yi kaza ba.
Na farko, abin da zaka kiyaye, na yi magana ne fa bayan debate ɗina akan cewa karatun boko halal ne, aikin gwamnati halal ne, dimokuraɗiyya halal ne. Bayan fa debate ɗin ne da shekara 2 aka yi kuɗubar. To ta za mutumin da ya zo ya yi debate da masu haramtawa kuma za ka ɗauko ta magana da ya out of context ka saka? Na biyu, inda na faɗa cewa ban taɓa shigan nan ba, ba fa cewa ne haramun ba ne. Yau idan kana azumi muka zo buɗe baki, sai aka kawo shinkafa da sai ka ce ni ba zan ci ba, ɗan wake zan ci. Ba zai hana kuma faran Alhamis in an kawo shinkafan ka ci, wannan bai zama contradiction ba. In ma ka ce ba ka shiga, yanzu ka shiga, ai canja ra'ayi ne.
Akwai mutane da yawa, har ciki har da malamai masu da'awa yan uwanka, da ke ganin siyasa fa ba ta malamai ba ce. Me Sheikh Isa Ali Pantami zai ce Zai ce game da su?
Tambaya kana ta bani dariya. Simple question. Na farko, malamin da ka faɗa, ni dai na san ina da sautin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ya ce a shiga siyasa. Ina da sautin Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ma da ya ce a shiga siyasa. Recently na ji clip din Dr. Bashir Ali Umar ya yi magana, na ji clip din Dr. Gumi ya yi magana, na ji clip din Dr. Abdullahi Rijiyar Lemo and many others sun ce a shiga. Ina da manya-manyan fatawan malaman duk duniya, ba na Najeriya ba, irin Ibn Uthaymeen da ke cewa shigan ma wajibi ne. Dr. Bashir da ya zo ya ce mutane masu tarbiyyar addini su shiga wajibi ne. To ga mun wani malami da ya kai waɗannan daraja da ya fito ya ce laifi ne a shiga. Sai ka bani.
A suna ganin malamai idan suka shiga kamar watakila za su garwayu da waɗanda watakila bai kamata a ce suna garwaya da su ba.
To simple example, Wanda ya faɗi wannan ya yi magana ne ko ba ilimi ko kuma da son rai. Duk inda ka ga wani ya ƙalubalanci shigan wani, to wanda ya shiga matsala ne ga mai gidan wancan da ke magana. Shi ne damuwarsa. Inda ba matsala ba ne, ba ruwansa. Sannan na biyu, ai ba yau masu addini masu ka fara yi ba. Ai a Kano an yi babban shaihi ya tsaya takarar gwamna, ba ɗaya ba, ba biyu ba. A nan Neja State an yi babban shaihi ya tsaya takara. Amma me yasa irin namu ya tsora ido? Saboda tasirin shigar ake tsoro. Kuma duk wanda yake magana mu yana ƙara mana ƙarfin mu shiga ne. In da tsammanin shigan 100% ne, to yanzu ya koma miliyan bisa ɗari. Arewa da muka tashi muka same ta shekara 40 da yan kai 50 muna ƙanana, ba ita ce arewar yanzu ba. Tsaro an shiga jarrabawa, tarbiyya ta lalace, fasikanci ya yi yawa, kashe mutane ya yi yawa, kuma sai mu zauna mu koma gefe mu yi ta kallo.
Akwai wani ɗan jarida da yake cewa shi ba yana ainihin nuna adawa da shigar ka siyasa ba ne, amma yana ganin idan ka shiga za a yi wasu abubuwa waɗanda bai kamata a ce malam na ana waɗannan abubuwa. Yana har ke ba da misali, watakila wata rana sai malam ya hau drum ana sa ana kiɗa, kuma malam yana riƙe da microphone yana ɗan rausayawa.
Ka san rashin fahimtar addini mai zurfi da rayuwa mai zurfi yana ruɗa wasu. Na farko, abin da zan gaya maka shine, yanzu ba na yi minista ba?
Kai.
Da na yi minista, duk abin da ya ce zan yi na taɓa yi? Da ni aka yi convention, na tashi na yi? Ran da shugaban ƙasa ne yanzu ya je takara Gombe, ina kan drum ɗin da aka yi takara, aka yi campaign, na karɓi microphone na yi magana akan drum ɗin siyasa. A cikin February 2020, ranar zaɓen, an yi rawa a wurin na yi? Me yasa za mu duba dukkan harkan shugabanci, duk barnar da ke ci ba mutane ya za mu magance ta ba, sai mu kalli kaɗai wata mafsada ko barna ƙwaya ɗaya a ciki? In mutum ya san addini, ya san akwai abu da ke cewa lesser evil.
Lesser evil.
Lesser evil. Ba sai ina siyasa ba. Idan yau masu kai hari suka ce za su kai hari wata jiha a Najeriya, sai suka ce ga mutane mun kama su, mun kai hari, mun yi kidnapping mutum 100, wallahi ba za mu sake su ba sai Isa Ali Pantami ya yi rawa. Ba sai na shiga siyasa ba. In dai rawan da zan yi zai sa a sake su, wallahi zan yi rawa.
A baya an ga malam yana alƙunuti, yana yi ma jam'iyyar adawa ta PDP mugunyar addu'a. Allah ya rugurguza ta, ya mata mai. To yanzu suna cewa ga fa malam ya shigo a fagen nan, a yi dai mu gani.
To akwai maganganu uku. Magana na farko, sai ka tambaye ni me yasa na yi wannan maganar. Abin da yasa na fara yin ta a lokacin ba ma a 2014 ba ne wanda wasu munafukai ke faɗa, wannan tun 2011 ne maganar.
Na'am.
Na farko, abin da yasa na yi a lokacin, mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan harkan tsaro shine marigayi Andrew Azazi. Shi ya fito ya kira jam'iyyar su ya ce da hannunsu a kashe-kashen da ake yi. Ai maganar babu wanda bai santa ba. Shi ya faɗa. Ni ɗan arewa ne, kuma a garuruwan mu ake kashe-kashe, kuma ɗan North East, arewa maso gabar. Ta yaya za a yi wanda ya fi kowa position a intelligence ya fito ya ce su suke, raina ba zai ɓaci ba? Yau idan mai ba wa shugaban ƙasa shawara a yanzu ya fito, duk da amini na ne, ya fito ya ce ga su su suke, kana ga zan bar su ne?
Za ka yi ma APC irin wannan addu'ar
Me yasa ba zan yi? Zan yi addu'a. Na biyu, kama sunan mutum ka la'anta ko ka tsine. Ai na faɗa ko a cikin tafsirai cewa In fushi ya kama masu da'awa suna yi, amma ba shine ka'ida ba. Ba a so ka tada jama'a ka la'ance su. Amma dai abin da nake da yaƙini shine ko a yau wanda yake wannan position ya fito ya ce jam'iyyar ita take yi, to ai babu kokonto kuma zan ba ta amsa ita ba, kuma zan mata wa'azi, kuma zan kausasa magana, amma ba zan fita a cikin iyakar dokar ƙasa da kuma tsari na addini ba, ba zan fita a wannan ka'ida ba.
Amma su 'yan PDP suna ganin kamar duk abin da ma suke yi a lokacin ba abin da canza, ita ma wannan jam'iyyar da kake ciki tana irin wannan abu.
Shi good governance, to be fair, challenges na Najeriya, abin da zan tabbatar maka shine kowane ɗan adam zai zo yi ƙoƙarinsa ne da zai iya ya tafi ya bari. Wancan ƙalubale da aka samu a North East a waɗancan shekaru akan matsala ta Boko Haram, ko mutum ya ki Allah ya san daga 2015 zuwa yanzu ita wannan matsalar ta ja da baya, ba ta kai wancan lokacin ba. Tare da cewa na amince akwai ɓangarorin kuma da mai iya yiwuwa daga bayan abun ya ƙaru. To a ni ina North East, na yi magana daga North East, shi harkan al'umma division of labor ne. Don ina tsakiyan Boko Haram a lokacin ake kashe-kashen, dole mu mu bayyana. A yanzu akwai a wani zone, sai mutanen zone ɗin su to su yi bayani. Ba wai kowace matsalar faru ne mai haƙƙin na yi magana ba.
To malam, akwai rahotanni da ke cewa kana sha'awar tsayawa takarar gwamna a jihar ka ta Gombe. Menene gaskiyar wannan bayanin?
Na farko, har ga Allah, duk da ina da sha'awa na samar da shugabanci na gari matuƙa da gaske, kuma a yanzu yadda muka saka kafa ɗin ba wai mun tsaya ba ne, ko da takara ko ba takara, duk inda za a samar da shugabanci na gari muna da interest a Najeriya. A kowane wuri muna da interest a ciki. Kuma nan gaba za mu ci gaba da ina na ƙwarai suke mu kwaɗaita da su shiga mu goyi bayan su, a kuma kowane gari ne, a kuma kowace kujera. Na biyu, magana akan Gombe, akwai 'yan uwa da dama tun da na bar ofis suka ga irin alkhairan da na ka a jihar Gombe, na sama wa yara ayyuka, na samar da intervention na project sama da guda 215 da training da aka yi kala-kala, wanda akwai littafi a rubuce zai fito kwanan nan Allah ya yarda. Suka ga irin alkhairai da aka samar, suka yi ta tururuwa suna zuwa cewa so ne zo na shiga. Team na farko da suka fara samu na, akwai wani amini na architect Lahiru Sa'idu, baran baran muka rabu da su, in ce kai ku tafi ku ban waje.
Ba ka so.
Ba na so. Laifi ne? In ce ba laifi ba ne, a nemo su shiga. Sai suka ce mun to in al'amura suka ci gaba da lafiya malam, Allah zai tambaye ku, saboda kuna da value da za ku yi adding, ta ya za a yi system kowa ya ja da baya? Sai in ce musu to a je a roƙi Allah alheri. Muka je aka yi ta addu'a ana roƙon Allah alheri, har istikhara a gindin haramin Makka na jina akan Allah ya guiding zuwa ga abin da yake alkhairi. Tun ina kin abin 100% sai na ji ƙiyayyen tana raguwa kaɗan kaɗan, sai kuma Allah yana ankarar da ni ina da fahimtar wasu al'amura da suke nufi. Har yanzu ba a daina addu'a din ba, amma har ga Allah sun rinjaye ni akan shawarar da suke bayarwa cewa matsayinsu ta fi matsaya ta inganci.
Malam yana da wani tsari, wani abu da yake son na ci gaba da yake son kawo jihar Gombe da yake sha'awar tsayawa takarar gwamna?
Malam Haruna Langaza, ka kalli mutum iri na da ya karatun a zamani ya kai matakin da ya kai, ya zama kuma almajiri a karatun addini, kuma ya shiga gwamnati ya yi serving as a minister, kuma ba minista haka ya zauna a zaune ba, KPMG da FCDO da SGF office da suka yi assessment na kammala da aka bani area guda takwas na aiki, na kammala ne da average point ɗina shine 173%. A duk Najeriya ba wanda ya samu wannan record din. Na yi policy guda 23 a Najeriya aka yi implementing, ba a taɓa yi a wani sector kwaɗe a Najeriya a shekara 4 ba. Kai kana sayan data, na samu farashin gigabyte average price 1,200, kafin na bar wajen ya koma 320. Duk wanda ya wannan gace bayi da wani tsari.
Amma yanzu jama'ar Gombe za su zo su san menene tsarin da malam yake da shi a ƙasa.
In ka ji wannan bayanin da kace na je fatin jam'iyya, ai na yi bayani. Na yi bayani cewa ga alkhairan da shi dan uwanmu kuma yayin mu gwamna Inuwa Yahaya ya kawo, musamman na ease of doing business.
Sauƙaƙa harkokin kasuwanci.
sauƙaƙa Harkokin kasuwanci da industrial park da aka gina, misali Da aka yi, sannan ga makarantu da malamai da ya samar na makarantu.
Cibiyar masana'antu.
Waɗannan misalai na bayar. So wani abin da ake nufi shine akan irin waɗannan ayyuka za a ƙara. Abin da za a ƙara na farko, kaga human empowerment, human development, ƙoƙarin industrialization, attracting foreign direct investment don a yi addressing matsalolin employment da employability. Waɗannan suna daga cikin manyan al'amura da ya dace a fuskanta a yanzu, shine mu duba yaya za a yi mu bunƙasa tattalin arziki, samar da ayyukan yi na matasa, koya musu sana'o'i ingantattu da duniya ke ji da su, samar musu da ilimi wanda yake ingantacce. Mu kuma gane cewa a duk halittun da Allah ya fi kowace halitta daraja.
So duk abin da zai sa ɗan adam ya ci gaba, matasa, mata, to dole wannan a kalle shi.
A 'yan watannin baya ana ganin kamar ka karkata ga jam'iyyar ADC nan da ta masu haɗakan nan haka, kamar ana tunanin kai ɗan jam'iyyar ne ma. To daga baya kuma sai ga ka dawo jam'iyyar APC.
Ai mun ce maka politics with morality and empathy. Har a yanzu ina cikin APC, amma ina mu'amala da kowace ɗan jam'iyya da ke da haƙƙi a kaina in mu'amalance shi. Ina da abokanai a Labour Party, ina da su NNPP, ina da su a PDP, ina da su a ADC. Abin da ke bayyana maka shine maturity mu ya kai cewa za mu iya haƙuri da bambance-bambancen mu don mu taimaki ƙasar ci gaba. Har a yau ina da abokanai aure, ina da abokan da ma ba sa siyasa gabaki ɗaya. So wannan shine level of maturity, shine politics with morality and empathy. Abin da ya haɗa mu yafi abin da ya raba. Amma dai ban taɓa canja jam'iyya ba tun da nake.
Na'am, don haka ko da wannan halartar wurarensu da kake yi, kamar kana halarta ne a zaman ɗan APC duk a lokacin, ba ɗan PDP ba.
Shine muhimmin. Ai abin da ke so gane, wannan meeting da ya fito online, asali meeting ne da aka kira shi na consultative forum. A wannan taron da ka gani kake magana, akwai 'yan ADC, akwai 'yan APC, akwai 'yan PDP, ba jam'iyya ɗaya ba ce. Kuma terms of reference na gani akan ba a yi discuss matsalolin da ya shafi Najeriya. Kuma ni na ɗauki kaina stakeholder ne a Najeriya, mai ruwa da tsaki ne. Ko ba komai ni Commander of the Order of the Niger ne. CON ne. Ka tuna haka fa.
Sosai.
So ta za a ce ga matsalar Najeriya, za a zo a meeting yadda za a magance, kuma iri na a kira shi ba zan je wajen ba?
Wasu na ganin kamar abin da ka lura kila waɗanda suka aiki da gwamnatin da ta gabata ta shugaba Buhari suka fito suka yi ayaga da jam'iyyar APC, suka shiga ɓangaren adawa, sun saka kafar wando ɗaya da gwamnati mai ci a yanzu ta ɓangaren hukumar EFCC da bincike-bincike da makamantansu. Wasu na ganin wannan ne ka lura da shi ka dawo jam'iyyar ka ta APC.
To Saurara, Amaechi me yake nema?
Shugaban ƙasa.
Minista yi shekara 7, ni shekara 4 na yi. Me yasa bai fito ba? Wa ya taɓa shi? Chukwuemeka Nwajiuba bai Minister of Education ba? Baya cikin jam'iyya ta haɗaka? Ya dawo ne ko bai dawo ba? Misali nake baka. Abubakar Sadiq na Bauchi bai shiga ba? Idan hukumar bincike za ta yi bincike, sai akwai basis take yi. Wanda ake bincikansa in ya canja sai ka ce da haka ne. Ni ba ne taɓa bincika na. Da EFCC da ICPC ba su taɓa gayyata na ba a duniya akan wai a bincike ne na yi laifi ko kuma na taimaka an yi laifi. Kuma dama ka taɓa announcing ka fita ne, bari a ce ka dawo. Yaushe taɓa announcing na fita APC? Yaushe karɓa jin a baki na ni na faɗa? In ana listen, abin da ke so gane shine, na farko wanda ya laifi shi yake jin tsoro.
Amma yau kamar da kace
Ni na yi minista shekara 4 ko? To duk ministan da na a 4 years ban taɓa approving naira ɗaya a sunan aji a kashe kuɗin gwamnati ba. Duk approval na kuɗi permanent secretary ne yayi, saboda shine chief accounting officer. Ni ban taɓa yi ba. Babu record ƙwaya ɗaya da na sa hannu na ce aje a kashe 10 naira na gwamnati da sunan ni ne approving. In perm sec ya kawo gabana, sai in ce policyn ka ya kyau, kai ne chief accounting officer, ensure due process and compliance da duk dokokin gwamnati.